Hamda littafi na 68. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi kyama. Littafin Hamda littafi na 68. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda da misalin ƙarfe 4 likita ta shigo ta ɗan dudduba ni bayan tambayoyi da ta yi min ko akwai abin da ke damuna. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Na ce mata ba komai, ta ce za mu iya tafiya tun da dai babu wata matsala a tare da ni. Bayan magunguna da ta rubuta ta ce a siya na riƙa sha. Rashida ta ɗauki jaririn shi kuma ya taimaka min muka fito. Inna wuro na janye da akwati muka isa jikin mota. Ya buɗe min gidan baya na shiga, kana ya karɓa akwatin ya saka shi a boot. Inna wuro ta shiga ta zauna kusa da ni. Ya zaga mazaunin direba inda Rashida ta zauna a gefe gefen mai zaman banza tana rungume da jariri. A sannu ya ja mota a hankali muka bar cikin asibiti. Muna isa gida da sauri ya fito ya buɗe min ƙofa ya riko hannuwa na fito daga cikin mota. Tuni ma'aikatan gidan maza da mata suka rinka hallarowa inda muke, suna yi mana sannu da tambaya ta ya jiki da kuma barka da samun bebi. Suka riƙa leka fuskan yaro da ke hannun Rashida suna san barka da faɗin Allah ya raya. Gani ina ya mutsa fuska ya dube ni cike da kulawa ya ce, kin gaji ko? Mu je ki huta. Ya janyo hannuwa na muna ɗan yin nesa da inda ma suke, ya ɗaga ni cak ya yi cikin side ɗin da ni. Bai bi da ni a ko ina ba sai cikin bedroom ɗina akan gado. Ya ɗago yana bina da wani irin kallo mai cike da tarin so da ƙauna. A hankali ya kawo fuskarsa dab da nawa, a sannu ya haɗe bakinmu. Wani zazzafan kiss yake aika min da zafi zafi, kana ya zare bakinsa ya maida ya ci gaba da yin wannan kallo. Sai kawai da ya rungume ni tsam a jikinsa ya ce, hakika bana da bakin da zan iya yi miki godiya, amma ki sani ina son ki, ina ƙaunar ki, ki alkhairi ce a rayuwata. Sai ya sake ni ya ɗago jin hayaniyar Rashida a falo. Inna Wuro ne ta shigo da sallama, Rashida na biye da ita. Nan da nan Inna Wuron ta shiga kiciciniyar yi wa yaron wanka. Guri dai ya nema ya zauna, yana zaune har aka fara yi masa wanka. Jin yana kuka da ganin yadda Inna Wuron take wanke shi yasa shi faɗin, Inna Wuro ko dai zafi yake ji? Dariya ta ce, har ma ya san daɗin jikinsa kenan ko? Aiko dole a wanke shi sosai a cire masa dattin nan da ya fito da shi. Shiru dai yana kallon sa da alama dai ransa bai daɗi ba. Bayan an gama masa an shirya shi cikin wani sabon kaya, tuni ya yi bacci cike da jin daɗin wanka da aka yi masa. Ya so ya ɗauke shi, ganin yana bacci ne dai ya haƙura ya fita. Rashidan ma ta fita ta je gurin su Talatu da suke kicin. Bayan yin Naura ta kwantar da shi ne ta ce na tashi mu je na yi mata na yi wanka. Wankan tawul ta yi min sosai, na sha zafi. Na sha zafi kan iya zafi, amma kan bayan an gama na ji daɗin jikina sosai. Rashida ta shigo ɗauke da tire mai ɗauke da kayan abinci kala-kala masu inganta jiki. Inna Wuro ta sani na zauna na ci da zafi-zafin shi na ci abinci ɗin. Aiko ina saka kaya ni ma na haye gado sai bacci. Da daddare bayan ya mai da Rashida gida ya dawo ya shiga ɗakina ya zauna bakin gado ya ɗau jariri yana ta kallon sa. Inna Wuro ta shigo ta kuma fita ganin yana cikin ɗakin. Da ƙyar na sa shi ya fita don na san so take ta kwanta don ta yi shimfiɗar a ƙasa a gefen gado. Washe gari babba har falon sama ya haura. Inna Wuro ta kai masa yaron yayi ta yi masa addu'a da sanya wa rayuwarsa albarka. Kana na fito muka gaisa yana tambaya ta ya jiki, bana dai jin ciwon komai ko? Na ce a ba komai. Ya ce masha Allah, akwai maganin da ya ba wa Inna Wuro za ta girka miki ki riƙa sha, kin ji ko? Na ce to na gode babba. Ya miƙa min ɗan ya fita. Na miƙe na koma ɗaki na kira Ukti na faɗa mata na haihu, gudun kada ta ji a wani guri ta ce ban faɗa mata ba. Ukti ta riƙa murna ta ce insha Allah za ta zo Najeriya da ita za a yi suna. Ahmed ne shigo riƙe da sunan Sim a hannunsa yana ce da su, au ba ku ga yaron ba ne? Kai suka gyaɗa masa suna washe baki. Murmushi na yi ganin su ɗazu Inna Wuro take ce min wai sun shigo jiya ina bacci ita ta hana su tada ni. Gado suka ɗare dukkanin su har da shi. Ya ɗauki yaron yana faɗin to ga shi ku gan shi. Ya fito duniya ku zo ku gan shi. Tsallen murna suka shiga yi suna faɗin ye momi ta samo mana yaro. Nasim ya ce daɗi ka bani shi na riƙe shi. Ya ce to gyara ka zauna na baka shi. Ya zauna har da tankwashe kafafuwa ya saka masa yaron kan cinyarsa yana riƙe da shi ba tare da ya sake masa shi ba. Nasma ma ta ce ita ma sai dai ya bata. Ya ɗago shi ita ma ya saka mata shi kan kafarta.
Murmushi na bisu da shi ganin yadda ma suke ta murnan ganin yaro. Ahmad ya dube ni yana faɗin, ya dai kyakkyawa ta, komai normal ko? Baki na turo na ce, a ba kun samu baby kun share ni ba? Ido ya ware ya ce, wane mu, ai ke ce tauraron mu, ba kya taɓa dishashewa. Murmushi ne shi ma murmushi ya bi ni da shi. A ɓangaren Hajiya Karima kuwa, lokacin da labarin haihuwar nan ya iske ta, hankalinta ya yi mummunar tashi, musamman ma da aka ce mata namiji aka haifa. A wani ɓarin zuciyar tana kuma shirin da suka haɗa kan kawar da ɗan. Ta tuno a fili ta ce lokaci fa yayi. Ta shirya ta je gidan Inna Wuro, ta fito mata da jariri, ta kafe shi da ido tana dariyar yaƙe da faɗin Allah ya raya. Ranar da muka cika kwana 3 da safe, bayan Inna Wuro ta yi masa wanka, muka shiga bayi, ni ma ta yi min. Bayan mun fito na shirya cikin riga da zane na atamfa. Ina zaune a bakin gado ina cin abinci yayin da jaririn ke riƙe a hannun Inna Wuro. Ahmad ya shigo ya leka fuskan yaron yana gaida Inna Wuro. Ta amsa da murmushi tana faɗin, gashi nan dai yana so ya ji abincinsa. Yana son ya ji abincinsa a cikin baki. Gara dai kan ka barta ita ma ta ci don ka ta samu ruwan nono mai yawa. Murmushi mai sauti ya ce, ko dai bai sha ba tun ɗazun shi yasa ma yake nema. Ta ce a akam wannan a cikin yanzu aka cire shi daga bakin nono, shi dai kan ya fi son ko da yaushe ma ya kasance a bakin shi. Hannu ya mika ya karɓe shi yana ɗan jijjiga shi. Ya dube ni yana faɗin, madam, a yi sauri a ce a bashi ya sha don Allah kin ji? Allah sarki. Ya dube ni yana faɗin, madam, a yi sauri a ce a bashi ya sha don Allah. Allah sarki, gashi yana buɗe bakin yunwa yake ji. Baki na turo na ce, ai ni ma yunwar nake ji. Ya ce, to ai ke babba ce za ki fi shi dauriya. Cikin shugaba na ce, to Allah sai na fasa cin abincin kuma ba zai sha ba. Ido ya waro ya ce, a asara biyu kenan. Ya haƙuri, ci abincin ki, ni bari na rarrashe shi. Ƙasa Inna Wuro ta yi da kansa cikin yanayin shiga ƙasa Inna Wuro ta yi da kanta cikin yanayin shiga jin kunya. Ya juya yana faɗin, Inna Wuro, bari a yi masa huɗuba. Ta ce ya kamata kam, yau ai yau uku. Ya yi waje riƙe da shi ya shiga ɗaya ɗakin da ke kusa da na Nasim. Har na kammala cin abinci bai dawo da shi ba. Inna Wuro ta fita ta ce to bari ta je ta yi wanka. Ni ko na gyara na kwanta har bacci ya fara ɗauka ta kafin ya shigo. A hankali ya hayo gado ya ce yi haƙuri kyakkyawa ta, tashi ki bashi nono kin ji? Allah yunwa yake ji, ki ga fa sai lashe baki yake. Na miƙe zaune tare da karɓarsa don na san yanzu kan ma yana buƙatar nono sosai. Kititiniyar janye riga ta sama na shiga yi, sai ya matso ya taimaka min ya ja rigar sama, ya saka hannuwansa cikin bireziya na ya ciro nono da kansa ya saka masa shi cikin bakinsa. Ni kuwa na ɗan tallafe masa saboda kada ya masa nauyi a baki. Ya sunkuyar da kansa ya sumbaci saman nonon don sama da bakin yaron kaɗan. Kana ya ɗago ya saka hannuwa ya ciro ɗayan. A hankali ya manna bakinsa ya sumbace shi shi ma. Ya ce na yi missing ɗinku. Sai saka hannuwa ya riƙa shafa nonon, a sannu ya leƙa fuskan yaron yayin da hannunsa ke manne kan ɗayan nonon ya ce yauwa, sha sosai ka ƙara ƙato. Murmushi ne tare da dubansa na ce wani suna ne ka saka masa? Baki ya washe ya ce Ahmad. Ido na waro na ce wani Ahmad fa? Ka ce Ahmad kuma. Ya ce eh, Ahmad sunan da yanzu na yi masa huɗu ba da shi kenan. Kai na jinjina na ce to me za a riƙa ce masa kenan? Ya ce babu wani sunan da za a riƙa kiran shi da shi face sunansa Ahmad, Ahmad Tijjani Sabil. Baki na riƙe na ce ta yaya ma za a riƙa kiransa da Ahmad bayan sunanka kenan? Ai sai a nemi wani sunan da za a riƙa kiran shi da shi. Ya ce a kyakkyawa ta, sunan da za a rinka kiran shi da shi kenan, asalin sunansa Ahmad. Baki na tura gaba na ce to har yara ma haka za su riƙa kiransa da shi? Murmushi mai sauti yayi kana ya ja kuma tuna ya ce to ai su yara ba su ma san ma sunana ba, kuma ma ko da a ce ma sun sani ma na san nasa daban ne nawa daban, bare ma ba su sani ba, daɗi kaɗai suka sani, sai dai idan ke ce za ki faɗa musu. Da sauri na ce yaushe? Kuma tuna ya kuma ja ya ce duk sanda ma kika ci gaba da kirana da sunan. Na ce to ba sunanka ba kenan Ahmad? Ido ya waro tare da yin dariya ce faɗarsa bai miki nauyi a baki ba, ko da Ahmad ƙarami kike. Kai na sun koyar ba shakka sunan ta yi min mugun nauyi. Yau ce rana ta farko tun farkon haɗuwar mu da shi har rana mai kamata yau ban taɓa jin kiran sunansa kai tsaye ba, sai dai na riƙa yin komai a dungu. Ba na taɓa iya kiran sunansa. Hannu ya saka ya ɗago haɓata ya ce me kika ce? Sake faɗa na ji, ni Ahmad ɗin? Kai na daɗa sun kuyarwa ina murmushi. Ai ko ba komai shi babba ne. Hakan baya rasa nasaba da rashin iya kiran sunansa da nake kai tsaye.
Ko babu komai ma ya girme min nesa ba kusa ba, ga wata babban girma wato da yake a matsayin mijina. Fuska ta yi leƙo ya ce, to in ba so kike ma ki sanar musu da sunan nawa ba, to a canza min sunana daga yau. Yanzun nan a daina yi min abu kamar ma bana da suna, a riƙa kirana da sunan babu. Ban yi magana ba sai zare nonon da na yi a bakin yaro ganin ya yi bacci, na gyara na shimfiɗa shi, sai na yunƙura ina ƙoƙarin miƙewa. Cikin hanzari ya janyo ni na faɗo jikinsa, sai rungumo ni ya shiga yi min aikin yi mini zafafan saƙonnin sannan masu birkita min lissafi. Ya shiga nuna min yadda ma ya yi missing ɗina duk wani abin da ya kamata, duk wasu abubuwa da suka kamata da wanda ma suka abin nan ma duka. Alamu dai sun nuna dai to akwai abubuwa da suka faru, domin dukkaninmu numfashi muke saukewa. A hankali ya kawo bakinsa saitin kunne na cikin yin ƙasa da murya ya ce, kyakkyawa ta, wani suna aka bani? Waya faɗa min na ji. A hankali cikin yanayin da ya gama saukar min da kasala na furta, mai. Wani irin runguma ta yayi kamar ma zai cusa ni cikin ƙirjinsa ya ce, wallahi yayi kai, alhamdulillah, gaskiya ni mai sa'a ne, komai kin iya kamar ma yadda ma kika iya haifo min wannan kyakkyawan santalelin yaron nan, haka kika iya zaɓar min sunan da ya dace da ni. Ina son ki Hamda, ina ƙaunar ki, ina yi miki son da ba na yi wa kaina. Baki san ma ya daɗa yadda nake ji, ya daɗa mayarwa cikin wani kalan yanayi ya koma. Nan ma ya sa shi ya dinga yin wasu abubuwa waɗanda ga su nan dai ga su nan dai. A haka dai ya ci gaba da min abin na dai sauƙi min wata sabuwar kasalar. To ni idanuwansa ya gama sauyawa sai fidda numfarfashi yake, gaba ɗaya ya birkice ya kuma birkita ni. Abun nan nashin nan ya damƙe da hannuwansa da ƙarfi a hankali cikin fisgar numfashi ya ce, zafi yake min, ki taimaka min. Ido na waro na ce, ta ina, ko ka mance akwai jini kuma ma akwai ciwo a gurin? Kai ya girgiza ce, na sani ba ta nan ba. Sai cusa hannuwansa cikin wando ya zaro shi yana tseƙe kam sai zillo yake. Hannuna ya kama duka biyu ya saka kansa ya ɗan matse. Fahimtar me yake nufi da sauri na ce, inna wuro za ta shigo ba? Ya ce ba za ta shigo yanzu ba. A hankali na gyara na shiga ƙoƙarin taimaka masa ta hanyar sarrafa shi da hannuwana da kuma bakina, dan na san yana buƙatar taimako na a wannan lokaci duba da yadda yake ta matse ido. Sai da na tabbatar da na sama masa natsuwa kana na zare bakina kan abun nan. Na yi amfani da toilet paper wajen kawar da madararsa. Sumbatar goshina ya yi tare da faɗin, na gode sosai kyakkyawata. Idanuwa na na lumshe tare da kuma buɗewa. Ya juyo yana faɗin, bari na je na yi wanka ko? Bayan sa na bi da kallo har ya fita, sai na sauke numfashi tare da mai da bayana na jingina da jikin gado a hankali na lumshe idanuwa. Fitarsa da kamar mintuna 30 in wuro ta shigo, ta leƙa fuskar yaron ta ce, bacci yake ne? Na ce eh. Kafin ta shigo da shi riƙe a hannuwanta ta miƙa min tana faɗin, gashi ki sha magani da malam ya ce a dafa miki. Na ce to, tare da karɓa. Na ce, inna wuro, kin ji sunan da ya sa wa yaron nan wai Ahmad? Inna wuro ta yi dariya ta ce, ai yanzu yake faɗa min a hanya ta zauna ta zaunu kenan. Na ce to ka ji Ahmad baban Ahmad, Allah ya raya shi da imani ya ɗauki hankalin ubansa da kuma kyakkyawan halayyarsa. Na ce wai fa haka za a riƙa kiransa? Na ce a canza masa. Ya ce a'a, ta ya ma za a riƙa kiransa da sunan? Ta ce to shi haka ya fi masa, tun da dai shi ya ce sai a riƙa kiran nashi da hakan kawai. Kai kawai na girgiza kana na shiga shan magani. Washe gari da safiya Hajiya Karima ta zo lokacin ana shirin yi wa Ahmad ɗin ƙarami wanka. A falon sama ta zauna. Sai da Innauro ta yi masa wanka ta shirya shi kafin nan ta miƙa wa Fati da ke zaune tana zaman jiran a gama masa wanka a bata shi. Innauro ta ce ta kai wa kakarsa shi a falo. Sai a lokacin nima na miƙe na fita falon, Fati ta zo dab da ita za ta miƙa mata ɗin muka jiyo maganar Ahmad a sama. Dakata Fati. Tak Fati ta tsaya ba tare da ta miƙa mata ɗan ba. Ɗan razana Hajiya Karima ta yi a ɗan duburburce ta ɗago kanta. Ya ƙaraso cikin falon yayin da idanuwansa ke kan hannun Hajiya Karima, Rashida na biye da shi. Da sauri cikin dabara Hajiya Karima ta mai da hannuwanta cikin mayafinta. Murmushi Ahmad ya yi miƙa hannuwa ya karɓi Ahmad ƙarami yana faɗin, ke Fati, haka ke riƙon yaro a garin ku? Ya za ki fito da shi a sanyin nan babu wani isasshen kaya a jikinsa? Ba ni shi nan budurwar ƙauye kawai. Fati ta ce kai yaya Ahmad ba babu kaya a jikinsa kuma? Ya ce ke yaushe kika san ma yanda ma ake rainon ɗa haka? Za ki je gidan ustaz ɗin nan kina fidda masa da ɗa babu kaya a sanyi ko?
Dariya ta tana rufe fuskarta. Bakina na buɗe na ce, wani ustaz ɗin? Ya ce ita ta san shi ai. Da sauri ta yi waje tana faɗin ni babu ruwana. Ya dubi Hajiya Karima yana daɗa faɗaɗa murmushinsa ya ce, Hajiya so take ta sa angonki ya kamu da mura, wannan kayan ai bai yi a fito da shi ba. Baki Hajiya Karima ta washe cikin ɗan kame kame ta ce, eh haka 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 ne kan. Wani murmushi ya kuma sakewa kana ya juya ya shiga cikin bedroom ɗina. Zuwa can ya fito da shi cikin wani ƙaton tawul ya ƙaraso inda take miƙa mata shi yana faɗin, Hajiya ga angon naki. Baki ta washe ta ce, a kaga Ahmad ɗan Ahmad jika ga Tijjani Sabil, kaman kai lokacin kana jariri. Baki ya washe yana zama kan kujera da ke fuskantar ta yace, Hajiya da gaske haka nake lokacin ina jariri? Anya na kai sa kyau kuwa lokacin? Ta ce sosai, yadda ka gan shi haka kake, kai da ka gan shi har yanzu ma kyan naka ma na nan ma bai gushe ba. Kallo na yayi tare ya ɗaga min gida. Ni ko baki na taɓe a ɓangaren Anti Rashidar ma haka abun yake, ita ma bakin ta taɓe sannan ta ce, Hajiya ki ce kun sha kallo lokacin can. Fuska Hajiyar Karima ta ɗan sake tana wani yi mata kallon ƙasa-ƙasa. Ita ko da shi da wani murmushi ta sake sakewa tare da jijjiga kai kawai. Ahmad kuwa idanuwansa akan ɗan da kuma hannun Hajiya Karima. Tana ƙoƙarin miƙewa da sauri shi ma ya miƙe yana faɗin, Hajiya ba dai tafiya zake ba. Dariya yaƙe ta ita ce, a gidan wani bikin nake son zuwa, direba ma yana waje yana zaman jira na. Dama na zo ne na ga jikar nawa, gashi nan dai sai baccin sa yake, Allah ya raya mana shi mu ga girman sa. Karɓan nan yayi a hannunta ya ce amin amin mun gode Hajiya. Yayi mata sallama ta fita, tana fita ya matso inda Rashida take yi zauna tare da janyo tawul ɗin ya naɗe yaron, tawul ɗin da ya naɗe yaron a cike ce ɗauke shi banda tawul ɗin. Ta ɗago shi da iya abin ɗaukarsa da ɗazun aka fito da shi ta rungume shi a jikinta tana sumbatar goshinsa. Shi ko Ahmad miƙewa ya riƙe da tawul ɗin a hannunsa ya nufi ƙasa. Numfashi da shi da ta sauke don ta san komai aka yi akwai wani abun. Ta dube ni da murmushi ganin yaron ya farka yana mutsu-mutsu ta ce, Ahmad Hamda ba shi nono ko kin ga ya farka. Na ce Allah an da shi da yaron nan ya fiye tsotso, Allah ni bacci nake ji. Ku zauna da shi kawai da yake bashi madara ya sha. Na miƙe tsaye na nufi bedroom ɗina, dariya ta ce madara kuma? A'a, da sauransa tukunna, ki dai taimaka ki bashi ɗin. Ta biyo ni tana ci gaba da faɗin, Hamda karɓe shi ki bashi, kin gama zai yi kuka. Inna wurin da take cikin ɗaki tana gyara ta karɓe shi ta miƙo min shi. Rashida na fita daga ɗaki lokacin Ahmad ya haura, da fuskar tambaya ta dube shi, sai ya riƙo hannuwanta ya janyo ta cikin bedroom ɗin da suke kusa da shi. Suna shiga ta ce, aboki me ke faruwa ne? Ina ka kai tawul ɗin? Numfashi sauke ce, na sa a je a yar da shi. Ta zo da wani irin guba mai amfani da fatar jiki, yana saurin yi wa yara musamman ma jarirai illa a cikin mintuna kalilan. Shine a hannunta duk da yana cikin kwalba, amma yana da hatsarin gaske. Ta so yin amfani da shi wajen sakawa yaron a jikinsa. Bayan 'yan mintuna kuma zai shiga cikin jikinsa, daga nan kuma shikenan. Fatan jariri bashi da ƙarfi. Ko da kwalbar kaɗai ya taɓa jikinsa za a iya samun matsala. Shi yasa mana saka masa tawul ɗin nan ta inda ma da ko da kwalbar ya taɓa shi ba zai tsaya iya jikin, ba zai kai ga jikin shi ba, zai tsaya iya jikin tawul ɗin ne. Ido Rashida ta waro cike da tsananin tsoro ta ce, aboki ya kamata kai wani abu fa. Matan nan babu ɗigon imani tare da ita, za ta iya bin ta wata hanyar tunda ta ga yanzu buƙatar ta bai biya ba. Ni kan fa na fara jin tsoro. Murmushi ya ce babu abun da za ta iya yi. Ta ce to, amma dai za ka faɗa wa Hamda ko don ta san ma me ake ciki, ta daɗa sanya ido sosai, kada ranar da baka nan ku zo kuma ta zo. Ya ce a ba za a faɗa mata ba, idan ma aka sanar mata hankalinta zai tashi, dan ba ni da ɗan kaɗai take hari ba, har da ita. Idan ta ji kuma hankalinta zai tashi, za a iya samun matsala. Cikin kaɗuwa ta ce har da ita? Kai ya jinjina kana ya ce eh mu je babu komai. Ana gobe suna da daddare Ahmad ya shigo, inna wuro na ganin sa ta fita. Dan madaidaicin akwatinta da ya shigo da shi ya aje kan tebur. Sai da ya sumbaci goshina sannan ya sumbaci Ahmad ƙarami da ke bacci. Ya ɗago kana ya zuge zip ɗin akwatin, wasu kaya ne na alfarma a ciki. Dogayen riguna ce irin na amare haɗe da jaka da takalmi da sarƙa da ƴan kunne da abun hannu na gold. Tsayuwa Kwatanta muku kalar tsaruwan kayan ma ɓata lokaci ne. Ya haɗu, ya yi kyau, ya tsaru iya tsaruwa. Da sauri na miƙe na ɗago ɗaya daga cikin rigunar na manna shi a jikina, na ce, "Wannan fa, kai, gaskiya sun yi min kyau sosai." Murmushi ya ce, "Yanzu na je na amso su a airport jiya, na sa aka siya, yau aka saka a jirgi." Murna ya hana ni tsayuwa, na ji daga wata ƙasar ma aka saya. Na ɗago sarƙar da sai walwali take yi yana ɗauke ido, na ce, "Kai, gaskiya wallahi duk sun yi kyau sosai fa." Dariya ya ce, "Ashe ni ma na iya zaɓe kenan." Ni ma dariya na ce, "Gaskiya ya yi kyau sosai sosai, ka iya zaɓe." Wayarsa ya ɗauka ya daddanna ya ce, "Zo ki gani." Gefensa na zauna ina leƙo cikin wayar. Hotunan wani ƙaton hall ne wanda tsaruwarsa ya kai ya kawo. Ya ce, "A nan za a yi taron bikin nan. Da bikinmu da na suna gobe da ƙarfe 11 na rana za a fara, za a tashi ƙarfe 11 na dare. Kin ji ko?" Da mamaki na ce, Ina ce a gida za a yi taron?" Ya ce, "A'a, ina, ai ba iya taron suna ba ne kaɗai, har da taron bikinmu. Yanzu haka ina da baƙi waɗanda suka zo daga ƙasashe masu nisa sosai, suna masauki da aka tanadar musu, wasu kuma za su iso cikin dare, wasu kuma gobe da safe." Kai na jinjina jin da gaske yake, na ce, "Allah ya kai mu. Ukti ma ta kusa isowa, watakila ma jirgin su zai sauka ƙarfe 9." Ya ce, "To bari a sa direba je ya shirya domin tarota. Ya kamata isa iya faɗin kafin saukowarsu." Kira ne ya shigo wayarsa, ya miƙe na faɗin, "Wani abokin daɗi na ne, ɗan Najeriya ne mazaunin Ingila. Jirgin su ya iso kenan, bari ma na je na sa a taro shi. Ba ni namban Ukti na baiwa direba ya tafi, yanzu time zai." Na ce, "To." Ina ba shi ya fita da sauri. Da misalin ƙarfe 9 kuwa jirgin su Ukti ya sauka, direba ya ɗauko ta zuwa gida. Har farfajiyar gida na je na taro ta, muka rungumi juna muna ihun murna. Ranar kusan kwana muka yi muna hira. Washe gari tun da sassafe Hajiya Rahama ta zo da mai makeup, dan jiya ma mun yi waya da ita. Bayan na yi wanka na zauna, aka shiga tsantsara min kwalliya. Ana gamawa na sa Ukti ta zaɓo min ɗaya na sanya cikin kayan da jiya Ahmad ya kawo min. Na saka na zauna nake nan, mai kwalliya ta shiga naɗe min ɗan kwalin kaya a kaina. Tana gama ɗauri aka miƙa min takalmi ɗan madaidaici mai kyan gaske. Aka sake miƙa min purse ɗina wanda masu ma a cikin akwatin ne aka ciro su. Na saka takalmi, na riƙe purse ɗina a hannuwa, sai ɗan ƙaramin gyale na wanda aka rataya min shi a gefe. Ƙarfe 11 da mintuna 10 aka gama yi min komai, kowa ya tsaya kallo na kamar ma ba su taɓa gani na ba. Sai faɗi suke, "Masha Allah, Anti Nasiba da Fati da Ukti," sai hotuna suke ta yi mini. Hannuna wacce ta yi min makeup ɗin ta riƙo, muka taho gaban mirror, ta yi min nuni da shi tare da faɗin, "Bismillah." Ina sauke idanuwa na kan mirror sai da na ɗan girgiza sosai, na ƙure kaina da kallo ta cikin mirror, sai nake ganin kamar ba ni bace. "Masha Allah," na faɗa a ƙasar raina. Ni kaina na san na yi kyau ba na wasa ba. Kiran Ahmad ne ya shigo wayata, na ɗaga, ya ce, "Ki fito gani a waje, time yayi fa." Har ya ki fito gani a waje, time yayi fa har ta. Mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, a wanda littafin ya samu rubutu daga Rashida S. Director, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. Wannan taron zai tara mutane daban-daban, kala-kala. Ko dai ku biyo ni a cikin taron domin jin yadda za ta kasance. An jima zan zo in ɗauke ku mu tafi tare.